Saboda duk inda musulmi yake, in dai dan uwansa musulmi ya gan shi, yana gane wannan musulmi ne. Duk wanda ka ga ba a gane shi ba, bai kama da musulmi ba ne, ya bar gida ne. Wanda ko ya bar gida, gida ya bar shi. Amma wallahi duk inda musulmi yake, komin yawan arna, sai ka gane wannan musulmi ne. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ka taba ganin wani yana da alama irin ta musulmi irin wannan in ba mai sujada ba? In ba ikon Allah ba, yanzu yawan danna goshinka a ƙasa ne yasa goshinka yake nuna wannan. Wallahi ka lura, mutum yana iya musulunta yau, kafin sati ko wata ɗaya sai kaga goshinsa ya iya nunawa. Ai ba wai yawan daɗewa don kana gogawa a ƙasa ba ne. Akwai wanda koyaushe in ya zo sujada a wuri mai laushi yake yi, yadda bai kai yadda zai sa goshinsa ya wannan ba. Amma Allah ya riga ya maka sibghatallah, rinin Allah ne kawai. Kuma shi hasken musulunci wallahi wani lokaci ba sai mutum ya gaya maka ba. Ko ba za ka gane daɗin ka gane ɗan uwanka musulmi, ka gane muhimmancin wannan aya ba, sai in kana wani wuri inda kake tsananin buƙatar ɗan uwanka musulmi. A cikin tafiyar nan da na yi kwanan nan a cikin azumi, na je da ikon Allah da je na sauka a Milan a ƙasar Italiya. Ina neman connecting flight ɗin da zai kai ni in wuce inda zan je. Ina sauka sai na rasa kowa wanda zan tambaya. Jami'an tsaro da 'yan sanda da yawa wasu daga cikinsu ba sa jin turanci, ni kuma ba na jin yaren Italiya. Ina ta tafiya ina ya Allah, ina zan samu wanda zan samu? Kawai sai na ga wani, shi da ya ganni, shi ya yi shiga ba irin tamu ba, ashe musulmi ne. Shi kuma shiga na da ya yi kawai yana gani na sai ce assalamu alaikum. Sai na ce shikenan, na an zo wurin. Shikenan sai da ya zo yi magana kusa da ni sai na gane akwai alamun musuluncin a fuskansa, amma daga jikinsa ba za ka gane alama ba. Don haka duk wanda ya bar asalin shiga na musulunci in ba a gane shi ba, shi ya so. Amma wallahi duk inda kake, inda kai musulmi ne, sibghat Allah, Allah ya riga ya muku uniform iri ɗaya da ko ina ka je za a gane wannan musulmi ne. Shi yasa kuma ko wanda ba musulmi ba, wallahi da zai tsare ka ka yi ƙarya ka ce kai ba musulmi ba ne, sai ya ce ƙarya ne, saboda zai ga alama sibghat Allah. Wani abokina yana da tsananin tsoro, mun kama hanya daga nan za mu tafi Abuja. Da aka wuce Jos sai ana taɗi, sai aka ce daidai nan ne fa inda ake yanka mutanen nan. Sai hankalinsa ya tashi, ya ce wallahi in aka tsaye mu, ya ce shi zai fara yawa kan ƙwaya ne, ya ce shi Kirista ne. Na ce to ai duk abin da kai wallahi sai sun gane ka. Ai sibghatallah, wa man ahsanu min Allah sibgha. Allah ce wa nahnu lahu abidun. Mu gode wa Allah akan wannan. Shi yasa Allah ce ba wanda yafi Allah iya rini. Ba wani launi ne ka zama fari a cikin baƙaƙe ko ka zama baƙi a cikin farare ba, amma wallahi kawai in dai kai musulmi ne kuma kana bin musuluncin kuma kai kama da musulmi, a ko ina daban kake. Wa man ahsanu min Allah sibgha. Allah ya ce babu wanda, duk wani wanda yake bin wani addini sai dai ya sa uniform, wani kaya ne zai sa. Kai kuma musulmi ba sai ka sa wani kaya ba, kayan Larabawa ne zaka sa, kayan mutanen ina, kowane irin kaya ka sa ana iya gane cewa wannan musulmi ne. Shi yasa Allah ya ce babban tambarin musulmi a fuskar su take.